Masu kallo da saurare, kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV a cikin shirin nan namu na ilimi hasken rayuwar ɗan adam. A yau muna tare da babban bako a cikin studio ɗinmu, wato Alhaji Wada Abdullahi Rano, shugaban kamfanin WAA Rano. Ranka daɗe, a cikin ranar da ta gaba, a cikin 24 ga watan da ya gabata, a Sanata Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ƙarƙashin gidauniyarsa ta Kwankwasiya ya tura kimanin yara 242 zuwa ƙasar Indiya domin ƙaro karatu. Ranka daɗe, da za ka ce game da wannan?
Assalamu alaikum. Ni Alhaji Wada Abdullahi Rano, ba abin da zan ce da wannan sai dai mu yi godiya a madadin al'ummar jihar Kano, a madadin al'ummar Najeriya, kuma a madadin iyayen yara wanda aka taimake su, aka ɗaga darajarsu, aka kuma tura su ƙasashen waje don su ƙaro karatu digiri na biyu. Kuma ina roƙon 'yan kasuwa na Najeriya, ba ma na jihar Kano ba, da kuma mawadata wanda duk za su iya yi, su yi koyi da shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ta Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin da zai baka mamaki, ni a matsayina na jagoran Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Rano, iyayen yaran nan sun zo sun same ni, ana gobe za su tafi. Sun zo a matsayina na jagora su yi sallama da ni, in sa musu albarka. Wallahi, wallahi, wallahi ban san yaran nan ba sai da suka zo da iyayensu. He na ga ai yaran dukkansu na san iyayensu, amma da kawai sun ce mun wane ne wannan, ya ce wane ne, ba zan iya ce ga sunayensu ba ma. Kai dai na san yara ne 'yan Rano, amma da suka zo da iyayensu na ga na gane iyayensu. Wani hukunci na Ubangiji, a lokacin da suka zo muna yin addu'a, ni ma sai ne wani bako, kuma bakon ko da yake da ya ce kan na faɗi sunansa, shi ma ina da rufin asiri. An yi addu'a, ɗaya daga cikin uban yaron ya tahi ina bayani, wallahi kawai wannan bakon na ya ce shi ma shi ba ɗan siyasa ba ne, amma shi ma ya ji daɗi, saboda haka arzikinsa ya yi koyi. A yanzu ma akwai wata makaranta da za a buɗe sabuwa, an gina ta a ƙaramar hukumar, nan take isaya wa yara fom na mutum 30. Saboda haka ƙananan yara wanda za su yi naziri da firamare da sakandare, an sabuwa ce za a buɗe ta sati mai zuwa. Wallahi nan take isaya wa yara fom na mutum 30, marayu marasa gata, ice a nema, aka haɗa mutum 30, nan take ibiya, ice ya ɗauki nauyin kuɗin makarantarsa har a gama. Saboda haka sai abun ya ɗaure mun kai, ibani mamaki. Shi wannan ba ɗan siyasa ba ne, kawai ganin iyayen yaran nan i talakawa ne, 'ya'yan talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne. Yau gahi wani bawan Allah ya ɗauki nauyinsu, ba 'ya'yansu ba, ba 'yan uwansa ba, bai san su ba. Mulkin nan ma ya yi, ya gama, ya sauka, baya komai he harkarsa ta siyasa. A ce ya tura mutum 242 gahi za su hau jirgi su tafi ƙasar waje karatu, he yake ganin to shi ma bari i wannan koyi ɗin. Kawai hi ba ɗan siyasa ba ne ba, kawai mai arziki ne, ɗan kasuwa ne. Yace hi ma ya sai na mutum 30, a je ya ɗauki nauyinsu har su gama. Saboda haka he abun ya zama kaman wani abun al'ajabi, faɗuwa ta zo daidai da zama, Hausa suke cewa. Saboda haka wallahi mu dai nan he ihu, he murna, he daɗi. Iyayen yaran suka ƙara zuwa wanda aka ɗauka aka ba su fam ɗin mutum 30, kuma he koke-koke, kukan daɗi. Saboda haka wannan foundation da Kwankwaso ya bullo da hi, to gaskiyar magana ba na Kwankwaso ba ne kawai. Hi Kwankwaso wata ƙofa i mana a Najeriya ko a jihar Kano. Saboda haka mu kuma za mu zo ya share fili, za mu zo mu cika ba mu ma 'yan kasuwa, za mu zo mu kafa union ɗinmu wacce za ta diga tura yara makaranta. Saboda haka mai ɗari mai kwabo za mu zo mu kafa, Mu zo mu riƙa tura yara 'ya'yan marasa hi makaranta, ba wai 'yan uwanmu ko 'ya'yanmu ba.
Ranka ya daɗe, ban katsi numfashinka ba. A baya yayin tattara kuɗaɗen da za a tallafa wannan gidauniya domin tura waɗannan ɗalibai ƙasashen waje, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gwaggwaɓar gudunmawa. Shin ranka ya daɗe, me ɗauki hankalinka ka ba da wannan gudunmawa?
Abin da ya ɗauki hankali na, imani da shi jagoran tafiyar. In ya ce zai yi abu, da gaske yake yi. Da a ce kaman mayaudari ne wanda za a tara kuɗin ya cinye, ai kaga ba za mu yarda mu daki jikinmu da ɗanyen kara mu ba da kuɗi mai ciwo don a yi gidauniya harkar ba. Amma imani da duk abin da ya ce zai yi, da gaske yake, ba duniya ce a gabansa ba, so yake ya taimaki jihar Kano. Saboda haka mu kuma da muka yi imani muka zo mu taimake shi 100%. Saboda haka duk abin da Kwankwaso zai zo da shi, kai labari in muka ji an ce Kwankwaso ga abin da yake so, to mu za mu ɗauki wannan abin a inda ka san an yi mana wahayi, za mu ɗauke shi mu yi shi 100%, saboda mun yi imani da Allah, mun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma zuciyarmu ta yarda Kwankwaso son ci gaban al'umma jihar Kano yake yi. Mu kuma matasa ne, yara yanzu muke tasowa, son ci gaban al'umma jihar Kano muke. Kuma alhamdulillahi, ni za ka ɗauke ni a yaro matahi, amma ni ma na haifa, kuma yanzu haka suna karatun nan daidai gwargwado. Zan so su tashi su zama na kirki, kamar inda zan so nawa su zama na kirki, haka zan so ɗan marahi, komai lungun da kake, komai ƙauyen da kake, komai talaucin gidanku, zan so 'ya'yan su zama na kirki, domin zamansu na kirki shi zai sa nawa ma su zauna na kirki. Amma in ka bar wasu suka gurɓata, to wannan abun ya zo har kanka watan wata rana.
To ranka ya daɗe, wani fata kake da shi ga jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Fatan da zan yi wa mai girma Rabiu Musa Kwankwaso a bai wuce Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya masa buƙatarsa, ya kare shi daga sharrin abin halitta. A kuma zan yi masa godiya ta kafa ɗariƙa Kwankwasiya, domin abin da zai baka mamaki a ƙasar nan baki ɗaya, inda duka sai hularka ja ta ₦500 ko 200 ka saka a kanka, ba ka da takardun mota, ba ka da lasin, ba inda za ka hau mota in aka tsaya ta za a ce a tunda ka gan shi da jar hula mutane ne masu daraja. Sai dai ka ji ana cewa mutane masu daraja a bamu na fiya wuta, a mutane masu daraja muna nan tare da ku, mutane masu daraja in Allah iya da Allah ya yi da nufi, mutane masu daraja Allah ya yi da nufi. Bana mamaki, na je zan hau jirgi a Lagos zan tafi Dubai, a sai wata security take cewa in ba da ID card ɗina. Sai wani yake ce, a baki kalli kansa ba ne? Sai ta ce, oh, wuce, saboda ta ga bata kalli kaina ba ne ina da jar hula. Oh, wuce, kaga jar hula ita ce ni ID card ɗina. Saboda haka wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya ina kira ga al'ummar Najeriya su karɓe ta 100%, kuma ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman matasa da mata, su ɗauki jar hula da kuma jangale su sa shi 100%. Kuma ne wa jihar Kano fatan alkhairi. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala, hi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya bahi mulkin ƙasar nan, wanda in Allah ya da ƙasar za ta canza daga halin da take ciki yanzu. In Allah ya yarda za a ga canji a cikin ƙaramin lokacin Allah ya bai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shugabancin Najeriya.
To muna godiya, ranka ya daɗe. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na ilimi hasken rayuwar ɗan adam. Ku tara a shiri na gaba. Mun gode.